Shin ka san za ka iya samun iPhone 11 Pro a 1000 naira? Assalamu alaikum yan uwa, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku ne yadda zaka je ka sai waya mai ara a cikin Jumia Black Friday. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, duk wani babban kamfani wanda ake shopping a online suna ba da bonanza ga duk ƙarshen shekara. Shi yasa muka ce insha Allah wannan shekaran ba zai wuce mu ba. In Allah ya da za mu yan uwan mu bayani akan kowa ya je ya yi shopping a online domin suna ba da discount sosai. Kuma yan uwa, wannan bonanza da za a fara yi na babban kamfanin na Jumia, za a fara yin shi ne a November on 6. Yan uwa, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku zo mu je ku ga yadda za ka je ka yi shopping ɗin kayanka da kanka. Ku dai kawai kar ku manta da danna mana alamar subscribing da danna mana like a wannan bidiyon idan ya burge ku. Ku zo mu je ku ga yadda za ka yi shopping a Black Friday. So zaran ka kunna wayarka kamar yadda kuke gani, za ka je ka shiga cikin Play Store inda za ka je ka download na application ɗinka na Jumia. So gashi nan mun shiga cikin Play Store ɗin mu kamar yadda muke gani. Sai ka danna saman nan wajen search, sai ka yi search ɗin Jumia. So gashi nan ya nuna mana kamar haka, gashi nan Jumia Online Shopping. Ka danna shi. So gashi nan ya nuna mana Jumia Online Shopping. Idan kuka lura ga wannan application ɗin, ba ƙaramin application bane. Gashi nan mutane miliyan 10 sun yi downloading ɗin shi. Sannan gashi nan review ɗin shi, wato mutane da suka shari, mutane 698,000 ne suka yi sharhi akan shi. Sannan gashi nan da kan ɗan shekara 12 zai ɗauko shi. Sannan idan ka duba cikin application ɗin, za ga wannan application ɗin ba ƙaramin application bane, babban application ne wanda ake shopping ɗin kaya online. So gashi nan duka mun nuna muku. Mu yanzu mun riga mun yi downloading ɗin shi, kawai za mu je mu danna open ne. So gashi nan da mun danna open, za mu ɗan jira application ɗin ya buɗe mana. So gashi nan ya buɗe mana, zai buɗe mana nan, zai buɗe mana irin kayayyaki da komai da komai. Nan gashi duk wani kaya da kake so ne wanda kake so aka order din shi a cikin Jumia. So idan ka zo da kanan sama, za ga abun Black Friday ma sun sa. Gashi nan idan ka duba da kanan sama inda muke wucewa, za ga gashi nan na Black Friday. Gashi nan idan ka danna za ka gani. So gashi nan bara mu danna muku sai ga price ɗin kayan na Black Friday tun kafin su zo. So gashi nan idan ka duba, gashi za ga Black Friday yau sunan kwana 5. Gashi nan time yana ready. Ka duba za ga kayan nan duka kayan da suke ready. Ga wannan wayar ta farko ana sayar ita 40,000, ana sayar da wayar 81,000 ne, amma gashi da a Black Friday za su baka ita 45,000. Sannan ga wannan man da kuke gani ana sayar da shi 2,000 ne, a Black Friday za su sayar maka da shi 1,000. Sannan ga takalmin nan da kuke gani ana sayar da shi 15,000, amma a Black Friday za su sayar maka da shi 3,390. Sannan dai ga abubuwa da yawa, ga agogo ana sayar da shi 3,000, amma Black Friday ya ka same shi 1,700. So gashi nan duka za ku ga abubuwa. Kuma a haka ma a wannan discount din da gani, idan ka je siya ma aka iya ƙara samun discount din da yafi wannan. Wannan dai sun nuna muku ne kawai a farkon su. To amma yanzu wannan duk wanda ya gan shi a nan wajen shine wanda za ku bonanzan shi a Black Friday. Wannan ba za ka iya siyan shi ba, dole sai ranar nan, sai zuwa da kwana 5, tun da sauran kwana 5 insha Allah za a yi Black Friday ƙarfe 12 na dare, kowa ya tara in Allah ya da idan kana da rabo za ka samu abu mai sauƙi sosai. So gashi nan mu yanzu bara mu je muna muku yadda mutum zai order. So gashi nan yanzu misali kana so ka saya abu, to sai ka danna wajen searching idan ba gan shi a inda a can ƙasa ba, sai kai searching. To mu gashi nan mun yi searching Boya, mic ne na Boya. So gashi nan idan kai searching, sai ka zo nan ƙasa, gashi inda aka rubuta add to cart, gashi nan kuɗin shi 9,300 ne, sai ka danna. So gashi nan kanan sama ya mana marking da green ɗin rubutu, yana mana alamun ya ji ya shiga cikin basket ɗin kenan. Sai kai back ka koma baya. Idan kai back ka je daga can sama, gashi daga wajen ɗan arrow ɗin da muka sa muku, za ku ga akwai basket. Shine yake nufin kaman basket ɗinka idan koda idan dai kana zuwa shopping kana siyo kaya, akwai basket ɗin da ake baka. To shi ma nan kamar haka ne, sai ka je ka danna kan basket ɗin. So gashi idan ka danna kan basket ɗin, gashi nan za ka complete your order. So gashi daga nan gefe za ka ga plus nan, ga minus. To shi plus na amfani shi idan kana so abin ko guda nawa za ka siya. Idan guda biyu kake so ka siya, ka danna plus, za ka kuɗin kayan ku gashi na ya koma 18,600. Idan guda uku ne ma ka danna. Idan ma sarin kaya zaka iya dai siyan kaya, zaka kuma iya ma discount ɗin da dama. So gashi na ma mu yanzu maganan guda ɗaya muke, bara mu mai da shi inda yake. To sai ka danna complete your order. So idan ka danna complete order, ka dan jira shi haka ɗan. To ga kuɗin nan charges da dama tun da za su kawo ma har ƙofar gida ne inda kake. Ga kuɗin charges ne 2,390, shine kuɗin zai kama 7,000, a shine kuɗin zai kama 11,690. So idan ka gani kai kuɗin da za su kawo ma yama, sai ka danna process to payment. So za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe ma. So gashi nan sai ka ƙara danna process ɗin nan.
Babu ruwanka da duk wancan abin. So idan ka danna process, za su nuno ma nan ga address ɗinka da ƙasa na ko ina, ga number wayan, ga phone number, ga komai da komai. So sai ka kuma idan ka ga komai naka ya yi daidai abin da ka sa, address ɗin gidan da number waya, sai ka danna confirm. So idan ka danna confirm, haka ɗan jira ya buɗe ma. Gashi ne yana ƙoƙarin zai buɗe mana yanzu. So gashi nan da zaran ya buɗe ma, gashi nan za ka gani, gashi nan na farko ya sama pay with bank transfer, wato idan zaka bi transfer. Nan kuma pay with Mastercard ko Mastercard and Visa card. Nan zaka iya sa katin ka ka biya su ta Mastercard ko kuma Visa. Ga kuma nan ƙasa inda ya sama PayPal. Duk dai idan ka san PayPal, kana da kuɗi a cikin PayPal, zaka iya biyan su ma ta cikin PayPal. So amma mu yanzu muna so muna muku ne ta yadda zaka biya ta katin ka na ATM. So zaka yi amfani da Mastercard ne ko Visa card. Sai ka danna na biyun nan, gashi nan pay with Mastercard. Idan ka danna shi, zai nuna nan ka sa card number ɗinka. Kowa ya sani wannan lambobin na jikin katin ka, za ka rubuta su. So mu yanzu bara mu rubuta namu kamar yadda kuke gani. Bara mu rubuta sai mu nuna muku. So gashi nan za mu rubuta namu, za mu ɗan rufe number katin mu. Sorry, mun ɗan sama mistake. So gashi nan muna rubuta lambobin katin mu kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun rubuta number katin mu complete. Sai ka zo nan kasa inda aka rubuta expiring date. Wannan expiring date za ka duba katin ka yaushe ne zai expiring date, sai ka danna shi. So mu gashi katin mu, bara mu sa date da zai expiring date. Sai ka danna month, sai ka danna a 20 nawa ne. So mu gashi katin mu zai expiring date. So nan waɗanda da gani CVV ɗin nan guda biyu, wannan lambobin guda uku na bayan katin ka su za ka rubuta su a nan. So mun bara mu rubuta lambobin na bayan katin mu. So zaran ka rubuta nan, ka ga tabbatar ka rubuta komai. So za ka zo da kanan ƙasa ga inda aka rubuta pay now. So kana rubuta pay now, direct bankin za su turo ma OTP direct. Shi kuma nan kana danna pay now, za su turo ma wanda za ka rubuta OTP. Bankin za su turo ma OTP shaidan cewa za a cire ma kuɗi a cikin account, ka yadda ko baka yadda ba. Idan ka yadda, sai ka wannan OTP ɗin da suka turo ma na bank ɗinka, sai ka yi paste ɗin shi a wajen nan. So zaran ka yi paste ɗin shi, ka danna pay, kawai da bank Jumia za su turo ma order number. Akwai wata number ne wanda ake ce wata order number, za su turo ma inda ko da sun kawo ma kayan da suke, sai ka nuna musu wannan order number din, sannan za su ba kayan ka. So wannan ita ce hanya mai sauƙi ta inda zaka iya yin shopping din kaya online ba tare da ka samu wani matsala ba. So muna fatan yan uwa, ga duk wani wanda ya samu ya kalla wannan bidiyon, ka daure ka danna mana alamar like a wannan bidiyon, domin shine ke kara mana ƙarfin gwiwa kawo muku bidiyoyi kalan wa'annan. Sannan ka danna mana alamar subscribe domin kasancewa da mu a cikin wannan channel din.